Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa an kashe wasu ɗalibai biyu tare da jikkata wasu tara a wani hari na kan mai uwa da wabi da aka kai wata jami'a a Amurka yayin da ake ci gaba da farautar ɗan bindigan. 'Yan sanda a Jamus sun kama mutane biyar kan zargin shirya wani hari kan wata kasuwa da ake hada-hadar saye da sayar da kayan Kirsimeti a jihar Bavaria. A Najeriya kuwa, wasu na neman ƙaramin ministan tsaron ƙasar ne Bello Muhammad Matawalle ya sauka daga mukaminsa a kuma yi bincike a kansa don sanin ainihin gaskiyar lamari kan alaƙar da wasu ke zargin yana da ita da barayin daji.
Ya kamata ya yi murabus, jami'an tsaro masu nagarta su yi bincike a kansa. Don hakan bai samu ba, gaskiya za mu maka shi a kotu.
Shi Mutawalla ba shi ya naɗa kansa ba. Saboda haka magana cewar wai ya sauka a yi bincike bata ma taso ba.
Haka kuma a Najeriya, shugabannin babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar PDP sun kai ziyara ta musamman ga tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo. Ko me yasa?
Dole ne mu je mu gan tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo saboda ya ba mu shawaran shin da ya gan abin da ya kamata mu yi a PDP da za mu iya ƙwace kasan nan.
Akwai kuma karatun labarin gasar hikayata ta BBC Hausa da ya ciri tuta a gasar bana a madadin filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu. To za a ji waɗannan da ma wasu rahoton shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. An kashe wasu ɗalibai biyu a wani hari na kan mai uwa da wabi a harabar wata jami'a da ke jihar Rhode Island a Amurka. Bayan waɗanda suka mutu biyu, akwai kuma wasu tara da suka ji rauni, wasu ma na cikin mawuyacin hali. Yawancin waɗanda harin ya ritsa da su ɗalibai ne na fitacciyar jami'ar nan ta Brown University da ke birnin Providence. Har yanzu dai ana can ana farautar ɗan bindigan wanda 'yan sanda suka fitar da wani hoton bidiyo da ke nuna shi sanye da kaya masu duhu yana barin wajen bayan ya yi harbi a cikin aji. An baza 'yan sanda 400 a farautar tasa yayin da ɗalibai da sauran jama'a da ke harabar ke ci gaba da zama a kulle. 'Yan sanda a Jamus sun kama mutane biyar kan zargin shirya kai hari wata kasuwa da ake hada-hadar saye da sayar da kayan bikin Kirsimeti a jihar Bavaria. Masu gabatar da kara na jihar da ke kudancin Jamus sun ce tun shekaran jiya Juma'a ana tsare da mutanen 'yan Morocco uku da ɗan Masar ɗaya da kuma wani ɗan Siriya shi ma. Masu bincike sun ce ɗan Masar ɗin ne mai shekara 56 ya nemi da a kai hari da mota kan kasuwar da nufin kashe ko jikkata mutane da yawa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce za a mayar wa ƙungiyar IS mummunan martani bayan wani harin kwanton bauna da aka kai a tsakiyar Siriya ya halaka sojojin Amurka biyu da wani tafinta.
That it happened in Palmyra whilst there was a joint patrol with.
Wakilin BBC ya ce lamarin ya faru ne a yankin Palmyra inda ake sintiri na haɗin gwiwa tsakanin sojin Siriya da na Amurka. Sojojin na cikin tawagar haɗin gwiwa ta tsakanin Siriya da Amurka da ke yaƙi da ta'addanci lokacin da suke sintiri a kusa da birnin na Palmyra. Ita ma gwamnatin Siriya ta fitar da sanarwa inda ta yi Allah wadarai da harin. Amurka ta ce wani ɗan bindiga ne na ƙungiyar IS shi kaɗai ya kai harin kuma shi ma an kashe shi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Fitacciyar jagorar 'yan hamayyar nan ta Belarus Svetlana Tikhanovskaya ta gode wa Amurka kan ƙoƙarinta na diplomasiya da ya kai ga sakin fursunoni sama da 120 a Belarus. Amurka ta shiga tsakani domin sakin fursunonin inda ta yi alkawarin ɗage wasu takunkumai a kan ƙasar ta Belarus. Daga cikin waɗanda aka sake hada mai fafutuka ta 'yan hamayya Maria Kolesnikova da kuma mutumin da ya ci kyautar zaman lafiya ta Nobel Ales Bialiatski. Akwai kuma wata 'yar siyasa daga ɓangaren adawa da ita ma aka sake ta. Da farko dai an tsara za a tura fursunonin ne zuwa Lithuania, amma kuma yanzu ana hasashen tura su Ukraine. An kashe sojojin wanzar da zaman lafiya na Bangladesh guda shida a wani hari da aka kai da jirgin sama mara matuki kan wani sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kudancin Sudan.
Bangladesh is one of the largest contributors to UN peacekeeping.
Wakilin BBC ya ce Bangladesh na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi bayar da gudunmawa a shirin samar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin sojin ƙasar ta ɗora alhakin harin akan mayaƙan RSF kuma ta ce hakan takala ce mai haɗari da za ta iya rura wutar rikicin ƙasar, zargin da RSF ta musanta. An hari wani jirgin wato ginin ajiyar kaya ne da kuma gidan mai da ke sansanin a birnin Kaguli da ke kusa da iyaka da Sudan ta Kudu. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadarai da harin kuma ya ce zai iya zama laifin yaƙi. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, mutum biyu ne aka kashe sannan wasu tara kuma suka samu raunuka sakamakon harin da wani ɗan bindiga ya kai a jami'ar Brown da ke jihar Rhode Island. Har yanzu dai ana can ana farautar ɗan bindigar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Al'amarin ya faru ne a lokacin da ɗaliban ke rubuta jarabawar ƙarshen shekara, inda maharin sanye da baƙaƙen tufafi ya kutsa sashen karanta injiniya. 'Yan sanda sun ce mutumin ya yi amfani da bindigar da ke hannunsa kafin ya tsere. Sun kuma yi amanar cewa shekarun maharin sun haura 30, kuma kamarorin tsaro sun nuna lokacin da ya fice daga ginin. Magajin garin Providence, Brett Smiley, ya faɗa wa kafar yada labarai ta CNN cewa an bar ƙofofin ginin a buɗe ne saboda jarabawa da ɗaliban ke rubutawa, kuma abin da hakan ke nufi shine kowa zai iya shiga cikin ginin. Rahotanni sun ce tun farko an kama wani mutum da ake zargin cewa yana cikin waɗanda suka taimaka wa maharin. Amma daga bisani an sako shi bayan da aka gano cewa ba shi da hannu a cikin al'amarin. 'Yan sandan ƙaramar hukuma da na jiha da kuma tarayya sun kai ɗauki cikin gaggawa domin neman ɗan bindigar, kuma ma'aikatan ceto su ma sun kai agaji cikin gaggawa domin taimakawa waɗanda aka raunata. Shugaba Trump ya kira a yi wa waɗanda al'amarin ya rutsa da su addu'a da kuma waɗanda suka samu munanan raunuka. Harin na baya-bayanan da aka kai wa yankin Providence, wanda shine babban birnin Rhode Island, ya sa adadin hare-haren da aka kai wa jama'a a ƙasar Amurka a bana ya kai 389. Wannan na cikin alƙaluman da shafin ƙungiyar da ke bin diddigin hare-haren 'yan bindiga da ake kira Gun Violence Archive ta fitar. Ta kuma ce ɗalibai biyu da aka kashe a jami'ar ta Brown sun zama mutum na 345 da 346 da suka rasa rayukansu sanadin harbin bindiga a Amurka a bana. Alƙaluman sun kuma nuna cewa mutum 1,800 ne aka raunata a daidai wannan lokaci.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To sai kuma Najeriya, inda jama'a ke ci gaba da bayyana damuwa game da yawaitar zargin da ake wa ƙaramin ministan tsaro na ƙasar Bello Muhammad Matawalle cewa yana da alaƙa mai ƙarfi da 'yan bindiga kuma yana taimaka musu. Har ma ana ta yi masa matsin lamba a kan ya sauka daga mukamin a gudanar da bincike a kansa. Sakamakon haka ma wasu lauyoyi masu zaman kansu sun bayyana aniyar shigar da ƙara kotu game da zarge-zargen da ake wa ƙaramin ministan tsaron. Sai dai ministan ya musanta zarge-zargen da ake masa. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto.
Yanzu haka dai matsin lamba na daɗa kamari akan lalle ilalla sai ƙaramin ministan tsaro Dr. Matawalle ya sauka daga mukaminsa kuma a gudanar da bincike kansa dangane da zargin da ake ta yi cewa yana da alaƙa da 'yan bindiga. Wannan matsin lamba kuwa ya ƙara jawo hankalin jama'a ne bayan da Musa Muhammad Kamarawa, wani tsohon mataimaki na musamman ga ministan a lokacin da yake gwamnan jihar Zamfara, ya fitar da wani hoton bidiyo a 'yan kwanakin nan yana jaddada zarge-zargen da ake yi wa ministan kan samar da kuɗi ga 'yan bindiga da sayo musu motoci da gidaje da dabbobi da dai sauransu. A sakamakon haka ne ma wasu lauyoyi masu zaman kansu su ma suka nemi ƙaramin ministan ya sauka daga kujerar tasa ko kuma su gurfanar da shi gaban kuliya, a cewar jagoransu Barista Hamza Nuhu Ɗantani.
Zarge-zarge ne ya yi yawa, ya yi tasiri sosai a kafafen yada labarai. Kuma in ka duba, akwai wani mataimakin shi mai bashi shawara ya fito bidiyo kuma ya yi bayani akan cewa lalle lalle yana da tabbacin cewa Dr. Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato ƙaramin minista na tsaro a nan Najeriya, yana tallafawa kuma yana ba wa 'yan ta'adda gudunmuwa.
To amma baka ganin cewar waɗannan bayanai duka zarge-zarge ne kawai?
Ai mu ma abin da muka rubuta zarge-zarge ne, wato hujjoji ne suke da yawa. Akwai wani sanannen malami ana kiran shi Murtala Asada. In ka ji wa'azozin shi da yayi, ina tunanin har shi Dr. Matawalle ma ya kai sa kotu, kuma muna tunanin insha Allah wannan kesin ma za mu bibiya kuma za mu iya shiga wannan kesin idan har ya kama. Shi ma ya yi zarge-zarge da yawa. Mutanen Zamfara su ma sun yi zarge-zarge da yawa.
To ko ya kuke so kenan?
Ya kamata ya yi murabus, jami'an tsaro masu nagarta su yi bincike a kansa.
To kuma idan hakan bai samu ba fa?
Eh, idan hakan bai samu ba, gaskiya za mu maka shi a kotu.
To amma wani zai zargin cewar ku kanku wani ne ke zuga kuku ɗau wannan mataki.
Mu muna yi ne saboda kishin Najeriya.
Sai dai kuma Ibrahim Dosara, tsohon kwamishinan yaɗa labarai a lokacin da ƙaramin ministan yake gwamnan jihar Zamfara, ya ce wannan zargi ba sabon abu ba ne.
Magana guda ce dai ake ta yi tun lokacin da yana gwamna, a lokacin da ya yi sulhu domin irin halin da jihar Zamfara ta shiga ciki a wannan lokacin. Ya shiga nemo hanyar da za a bi domin a daina kashe mutanen jihar Zamfara. Kuma aka ta fito mashi da hanyoyi kala-kala ta zagon ƙasa.
To ku ya kuke kallon zarge-zargen da ake masa?
Zargi ne na ƙanzon kurege wanda ba shi da tushe balle makama. Kuma yanzu wannan abin da ya taso magana ce ta siyasa, kuma zaɓen shekara ta 2027 ita ta kawo wannan. Kuma suna jin tsoron cewar lalle idan yana kan wannan kujera to zai binciko su kuma za su gurfana gaban kuliya a hukunta su.
To ya batun kiran da ake masa cewa ya sauka kuma ya gabatar da kansa don a gudanar da bincike?
Shi Mutawalla ba shi ya naɗa kansa ba. Saboda haka magana cewar wai ya sauka a yi bincike bata ma taso ba.
Yanzu dai hankalin jama'a ya koma ne ga kallon yadda wannan da kasara ma za ta kaya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har wa yau dai muna Najeriya, inda shugabannin babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar PDP ƙarƙashin jagorancin sabon shugabanta Tanimu Turaki SAN suka kai ziyara ta musamman ga tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo a gidansa da ke Abeokuta a babban birnin jihar Ogun. Tawagar shugabannin PDP da ta nuna girmamawa da yabo da godiya ga Obasanjo da sauran dattawan da suka kafa jam'iyyar. To dangane da wannan ziyara, Ibrahim Muhammad Yusuf ya nemi ƙarin bayani daga Farida Umar, mataimakiya mai magana ga ya wato mataimakiyar mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa.
Kasan dai Olusegun Obasanjo ya yi shugaban kasa a ƙarƙashin PDP, kuma in dai muna son mu ƙara yaɗa jam'iyyar nan, mu ƙara ɗaukaka jam'iyyar nan, dole ne mu je mu gan tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo saboda ya ba mu shawaran shin da ya gan abin da ya kamata mu yi a PDP da za mu iya ƙwace kasan nan. Maka dama ka san shi shugabanmu ya ce PDP na jama'a ne, yana son ya sake ɗauki wannan jam'iyyar ya ma jama'a da shi. To kaga dole mu fara da shugabanninmu. Olusegun Obasanjo yanzu shi shugaba ne gaba ɗaya a Najeriya, sun shi muka fara kai mishi ziyara.
To kamar me da me kuka tattauna lokacin ziyarar?
Ya ba mu shawara akan abubuwa da yawa. Kamar yanzu ka dai a inda ake tafiya yanzu, kaga kasan dai ba zaman lafiya ake ciki ba, akwai kidnapping, akwai yunwa, akwai dai abubuwa da ke tafiya a Najeriya yanzu, kai ka san da wannan. So ya ba mu shawari, ya yi magana dai mai kyau da gaba ɗayan da ya kamata inda za mu yi PDP ta ci gaba.
To a ganin ki zaki iya cewa shawarwarin da ya ba ku za su taimaka a tafiyar ku nan gaba?
Eh to gaskiya ya ba mu shawaran da ya kamata, kuma mun san mu a PDP za mu ɗauka wanda za mu ɗauka mu yi amfani da shi. Kasan shi shugaba ne, dole ne shawaran shi dole mu yi amfani da shi, kuma shawaran da ya ba mu gaskiya shawara ne mai kyau. Ya ba mu shawara akan Najeriya ne ma gaba ɗaya, ba ma akan wai ma PDP kaɗai ba. Ya ba mu shawara akan Najeriya gaba ɗaya da za a tafiya da Najeriya gaba ɗaya, Najeriya ta yi kyau. Mutane suke ce yanzu ma ba za sa mu yi gaba ma, at least a maida mu inda ma aka fara, inda PDP ta fara, kuma mu ɗauki shawaran kuma za mu yi amfani da shi.
To ganin cewa ba shugaba Obasanjo ba ne kaɗai shugaban ƙasa da ya taɓa yi a ƙarƙashin wato inuwar PDP ba, kuna da niyan kai wasu wani ziyaran makamancin haka?
Mun fara kenan. Ɗaɗɗaya za mu bi su da inda shike mu wannan fatin za mu mai ma jama'a da fatin ne, fatin na jama'a ne. Za mu bi duk wanda ya kamata mu bi a dawo da hankulan jama'a PDP. Duk abin da ya kamata mu yi PDP ta dawo ta zama number one a ƙasar nan za mu yi shi a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Tanimu Turaki San. Duk abin da ya kamata mu yi mu mayar ma PDP, mu mayar da PDP ma jama'a za mu yi insha Allahu.
To ganin cewa an ɗan yi fama da turka-turka a jam'iyyar taku a hali yanzu da kuke ciki, kuna gani kamar za ku iya ɗinke barakar da ke jam'iyyar nan zuwa shekara ta 2027 har ku yi nasara a zaɓe?
Kana ji na ba mu da wata baraka a PDP, inda ka sani ba jam'iyyar da a ce ba ɗan internal crisis. Amma in Allah yarda an riga an gama, PDP tana nan da ƙarfinta inda ya kamata, kuma za mu yi abin da ya kamata mu ƙwace ƙasar nan a cikin bala'in da ake ciki, a cikin wannan talauci, a cikin insecurity da yunwan da ake ciki insha Allah.
To akwai zaɓuka da za yi a wasu jihohi kafin wato babban zaɓen shekara ta 2027, kina gani a halin da ake ciki kun shirya ma waɗannan zaɓukan?
Kaga insha Allah kaga zan fara daga Ekiti tukuna, zan fara mu je kuma Osun. A shirye muke tun da dai kaga dai mun riga mun congress mu tun daga sama har kasa, muna shirye 100% kuma za mu ƙwace Ekiti da Osun in Allah yarda.
Farida Umar kenan, mataimakiyar mai magana da yawun jam'iyyar PDP na ƙasa a Najeriya.